Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alakar Mu. Kashi na 11 na Barbaruciya Momin Musaddiq. A hankali Zainab take baiwa Nadiya abincin da aka kawo musu na breakfast wanda tun safe sai biye musu oda. Sai da ta kammala bata sannan ta bata ruwa ta sha. A hankali ta ce, "Na gode, sister." A ɗan razana Zainab ta juyo da sauri ta ce, "Kamar na ji kin yi magana, please maimaita abin da kika faɗa." Cike da doki da farin ciki. Murmushi kawai Nadiya ta yi wa Zainab ganin yadda Zainab ɗin ta wani firgici da jin muryarta. Marara ce fuska Zainab ta ce, "Please sister, ki yi magana mana, ko ba kya son na ji muryar ki ne?" Nan ma murmushi Nadiya ta yi mata a hankali da muryarta da ta dashe ta ce, "Ya haƙuri sister, zan yi." Wani mugun tsalle Zainab ta daka tare da cewa, "Dama kina magana shine tun shekaran jiya baki furta komai ba. Kin ji muryar ki ko? Masha Allah, muryar ki da daɗi. Ai ko yanzu zan baiwa Sab labari da dumi sa kafin ya wuce." Ta yi magana tana ɗauko wayarta. Lambar Sab ta yi kira, sai dai har ta katse bai ɗaga ba. Sake kira ta still ba ɗauka ba. Hakan ya sa ta yi tsaki tare da cewa ko ina ya bar wayar tasa. Sake kallon Nadiya ta ce, "To da farko faɗa min sunanki." Kallon ta Nadiya ta ce, "Nadiya, wow, ka ji suna mai daɗi. Kin gani suna na Zainab, kuma haka nan ake kira na kasancewar sunan kanwar daɗi na ce. Babu wanda ya dan saka ya min wani abu." Murmushi kawai Nadiya ta bata ce komai ba. "Kin gani fa ba zan bar ki shiru ba, faɗa min wani gari kike. Kin ga hanyar Kaduna ya sabe bige ke da mota. Ko ke yar Kaduna ce?" Ta magana tana kallon Nadiya da lokaci guda yanayin ta ya canja. Hawaye ne suka zubo daga idanuwanta ta ce, "Ni yar Kano ce." "Nan a ina miki?" Ta tambaye ta a taƙaice. Waro ido Zainab ta ce, "Kai, a yanzu haka a Kano kike? A wace unguwa kike? Ya aka yi kika je hanyar Kaduna har sai bai bige ki a mota?" Kafin Nadiya ta buɗe bakinta aka buɗe ƙofar ɗakin. Sab ne tare da Kasim suka shigo, sai dai shi kana ganin sa Kasim baya cikin yanayi mai daɗi. Amsa mun sallama suka har Nadiya da mamaki sai bike kallanta har ya karasa shigo a ɗakin ya ce, "Kamar magana na ji ta yi." Ya magana yana kallon Zainab. Washe baki Zainab ta yi cike da doki ta ce, "I. Tun da azuma fa nake ta kiran wayarka da in gaya maka. Na baka labari ya amma baka ɗauka ba. Ta fara magana ɗazun nan. Sai ma ka ji muryarta," ta faɗa tana kallon Nadiya murmushi ɗauke a fuskarta. Kasim da yake tsaye tun da yana kallon Nadiya ce, "Alhamdulillah, sai mu gode Allah. Allah ya ƙara miki lafiya." Suka amsa. Zama saboda ya ce, "Zaki iya faɗa min daga wani gari kike?" Karab Zainab ta ce, "Ai ta ma garin nan ce ya, a Kano take." Wani mugun harara sai bai buga mata wanda lokaci ɗaya sa ta mikewa ta ɓuya a bayan Kasim tana turo baki. Sake kallon Nadiya ya har yanzu fuska a soke ce, "Wani gari kike?" A hankali ta buɗe baki ta ce, "Ni yar Kano ce." Sak ya tsaya a kallon mitsitsin bakinta da yake ya sake tariyo zazzakan muryar ta cikin kwakwalwarsa. Tabbas idan ba ƙarya ba kunnuwansa suka je masa ba, muryar ya ji wanda tun da yake bai taɓa jin irin daɗinta ba. Kusan sakan 30 ya ɗauka sannan ya ɗauke idanuwansa tare da ajiyar zuciya ce, "A wani unguwa a Kano?" "A Tarauni." Nan ma shiru ya ɗan yi sannan ya ce, "Amma me ya kai ki hanyar Kaduna bayan kin san wajen ba shi da kyau?" Hawaye masu zafi ne suka zubo mata sannan ta ce, "Ba ni na je can wajen ba, sace na aka yi aka kai ni." Duk da mamaki suke kallon ta jin sace ta aka yi. Kasim ya yi saurin cewa, "Garin ya aka sace ki?" Shiru Nadiya ce ba ta magana ba, ganin hakan ya sa sai ya ce, "Mu karɓa adres ɗin gidansu mu je, amma kafin mu kira Mubarak mu tafi tare." Daga haka Kasim ya ciro waya sai ya fara kiran Mubarak, sai kuma ya ci gaba da yi mata tambayoyi a hankali har ya samu abin da yake buƙata. Mami ce zaune a falon ƙawarta Hajiya Kaltun wacce suka taso tun yarinta. Ƙawaye sosai su ƙawaye ne sosai, hakan yasa kowa san sirrin ɗan uwansa. Sake numfashi Hajiya Kaltun ce bayan Mumi ta gama labarta mata komai sannan ta ce, "Wai ke ma ya aka yi kika yi saki har haka Hajiya Bulki? Ke da kanki kin san irin sharuɗan da Hajiya Turai ta kora miki tun kafin a yi auren nan. Sannan rufin asirin ki ɗaya da ita Ramlat ɗin tana son Sab ɗin. Ba na haka ba ina jin da yanzu ba wannan labarin ake ba." Goge kuma fuskar ta Momi ke ta ce, "Ai ke duk kin san komai Hajiya Kaltun. Menene ban yi akan Sab da mahaifinsa ba, amma da a banza. Kuma na tabbata idan har Sab ya aure ko ya saki Ramlat, wallahi Allah kaɗai san irin hukuncin da zan fuskanta a hannun Hajiya Turai.
Dan Allah ki taimaka ki kawo min wata mafita a wannan al'amarin. Shiru Hajiya Kaltun ta ɗanyi ɗan lokaci kafin ta ce, ni ana tunanin me zai hana ki faɗa ita Hajiya Turai gaskiya, idan ya so ita sai ta san abin yi, tunda ke kin iya ƙoƙarin ki kin kasa. Kina ganin za ta amince? Kin san halin shugaba, yanzu sai ki garanta ya ɓaci, wani mugun abin kuma ya faru. Kar ki damu, gobe da misalin 12 dare akwai naɗin sarautar sarauniyar ƙungiya da za a yi. To sai ke ki je da wuri ki faɗa mata damuwarki kafin a fara gudanar da bikin. To shikenan, na gode Hajiya Kaltum. Wallahi da hankali na ya tashi. Amma yanzu da kika ban shawara hankali na dan kwanta, yanzu sai mu je mu fara shirin bikin gobe. Daga haka ta miƙe ta fita tana sakewa Hajiya Kaltun godiya. Murmushin mugunta Hajiya Kaltun ta ce, sai kin ga wacce za a naɗa sarauniyar ƙungiya, sannan za ki shiga tashin hankali. Daidai ƙofar gidan Sinadiya su Sef suka yi fakin motarsa. Kallon Kasim ya ce, ina tsammanin nan ne gidan da ta kwatanta mana. Oke, mu fita mu tambaya, Allah ya sa nan din ne, cewar Kasim yana buɗe murfin motar. Fitowa suka yi ga baki ɗayan su. Fitowar tasu kuma ya yi daidai da fitowar Abba daga cikin gida. Tsayawa kallon sa Abu da mamaki akan fuskarsa, domin shi bai taba ganin fuskarsa ba. Sai ga sun zo sun tsaya masa a ƙofar gida. Da sauri su Sab suka karasa wajen shi, ganin irin kallon da yake musu, tare da yi mishi sallama. Amsa musu yana sake kallon su. Kasim ne ya ce, dan Allah tambaya muke, ina sauraron ku. Ko nan ne gidan su Nadiya? Da mamaki Abu yake kallon sun ne ce, nan ne, ina fatan dai lafiya ko? Lafiya kalau, dama mun zo gana da mahaifinta ne. A nan fusace Abu ya ce, kai idan za ku yi magana ku yi maganar ku. Kar ku kawo min rainin hankali, ni ne mahaifinta, menene matsalar ku? Da dan mamaki duk suka kalle, sannan Kasim ya ce, dan Allah idan ba damuwa muna son mu yi magana da kai ne. To ai gashi na ina sauraron ku. Ko sai na saka ku a cikin gidan ne? Dan murmushi kawai Kasim ya ce, a nan ma yayi. Dama kan ita yar taka ne Nadiya. Nan duk Kasim ya faɗa abu abin da ya faru, tare da cewa yanzu haka tana asibitin Hisab ɗin cikin kulawar likitoci, kuma alhamdulillah jikinta ya kyau sosai. Tunda Kasim ya fara sanar da abu abin da ya faru, ya kafe Sef da idanuwa har ya gama. Yana gamawa kuma sai gani suka yi ta kuma wayar rigar sa yana cewa, munafiki dan iska, ni za ku raina hankali ku zo min da zancen banza, ka ɗauke min ya ka gudu bayan ka gama lalata min ita, shine za ku zo min da wani banzan labari? To wallahi ba zan yadda ba, sai na kai ku wajen police sun ɗaure min ku. Ya faɗa yana sake shaƙo wuyan Sef. Da sauri Kasim ya janye hannun Abu da kan Sef. Da ƙyar san ne ya ce, haba bawan Allah, ya mun zo wajen ka cikin mutunci amma kana son ci mana mutunci. Ka san ko shi waye da kake takume shi haka? Ka san ɗan gidan waye shi? A yau mahaifinsa zai iya sakawa a kama ka, kuma kai da beli har abada, sai dai ka kare rayuwarka a gidan yari. Ya maganar ran shi a ɗan ɓaci. Ɗauke kansa gefe Abba yayi ba tare da ya magana ba, domin tabbas daga ganin yanayin su ba su yi mishi kama da talaka ko matsiyata ba. Amma kuma ai shine ya sace Nadiya, shine suka zo mishi da maganar banza dan kawai ya yarda da su. Sai kuwa ran shi ne ya mugun ɓaci ganin abin da Abu ya mishi, wanda tun da yake babu wanda ya taɓa mishi ko makamancin haka a rayuwar shi. Sai gashi yau daga haɗuwarsa da mutumin da ko fahimtar juna ba su gama ba ya ci kwalarsa a tsakiyar layi yana so ya tara mishi mutane. Gefe ya koma ba tare da ya magana ba. Inna Mari wacce tun da take ban ɗaki tana jiyo muryarsa ce ta fito da sauri tana cewa, me yake faruwa ne mai gida? Ta faɗa tana gyara zaninta. Yau Mari, ware da Allah kaki. Waɗannan mutanen ne suka zo min da wani rainin hankali da ba kowa zai yarda ba. Wai sun zo min akan maganar Nadiya ne, ashe wancan shine sace ta. Amma tsabar rainin hankali sai cewa suka yi ya bige ta a mota a hanyar Kaduna. Ki ji wani zance dan Allah dan Annabi Mari, me ya haɗa Nadiya kuma da Kaduna? Juyowa Inna Mari ta yi ta kafe Sef da idanuwanta tana kallon shi, sake soke fuskar sai ganin irin kallon da take mishi, da sauri ta ɗauke fuskar tana kallon Abba. Dab da shi ta matsa ta fara mishi raɗa a kunne ta ce, ni fa mai gida waɗannan suna min kama da kinnafa ɗin nan. Wallahi ka yi musu magana a hankali tun kafin su zo kai ma su kwamushe ka. Ni kan babu ruwana. Kaga na ma shiga cikin gida. Tana gama fara haka ta shige cikin gidan da gudu tana ƙyale Abba, zuciyar shi na buga dan tsan magana Inna Mari ta shiga kwakwalwarsa. Dan murmushi Kasim ya jin abin da suka tattauna a tsakaninsu. Da alama da ya fahimci mata da mijin nan sai a hankali ne.
Hakan yasa ya tsuke fuskar sa ya ce za mu iya tafiya da kai ma, sai mu haɗa ka kai da 'yar taka baki ɗaya. Da sauri Abba ya zube a gaban Kasim tare da cewa dan Allah da Annabi bawan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban gane ku ba ne da farko. Ku yi haƙuri dan Allah, ku yi haƙuri dan Allah da abin da ne muku. Idan dai maganar Nadiya ne na yarda wallahi ko mutuwa ta na amince, ku kawo min gawar ta kawai. Idan ma gawar kuna so sai na bar muku, amma dan Allah kar ku kwamushe ni, ku tausaya min, ina da iyalai. Kaɗan ya rage Kasim ya fashe da dariya, ta sai da ya ɗan murmusa saboda yanda abu ya rikice lokaci guda. Matsowa sai biye yi wajensa ya ce muna son ganawa da mahaifiyar yarinyar. Da sauri Abba ya miƙe sai ya ce ku zo mu je, wallahi mu je har ɗakin ta zan kai ku. A'a, ka fara mata magana dai kafin mu shigo. Da sauri Abba ya shige cikin gidan har yana tuntuɓe da ƙofar gidan. Umma tana zaune akan sallah ta Abba ya shigo babu ko sallama tamkar wanda aka jeho. Ya ce ke Zainabu kin yi baki kuma ina jin kinnafa ne fa da suka sace Nadiya, ki yi musu ladabi. Da abin da suka ce miki ki amince da su, kar ki musu musu, kin ji ko? A dan tsorace Umma take kallon Abban sannan ta ce kinnafa kamar ya mai gida, ban gane abin da kake faɗa ba. Kar Allah ya saki gane, idan sun shigo kya fahimta. Yana faɗa haka ya fita daga ɗakin. Kallon Nabiya da Nabila Umma wanda duk suka miƙe a ɗan tsorata suna kallon juna. Da sauri Abba ya fito da gidan yana faɗin yawa ku shigo. Ya faɗa yana sake juyawa. Bayan su suka bi suka shiga cikin gidan. Inna Mari da take zaune a ƙofar ɗakin ta tana ganin su ta faɗa ɗakin tare da turo ƙofa tana haki. Tare da ɗakin Umma suka nufa. Sai da suka tsaya daga ƙofa suka yi mata sallama, aka yi musu izini tare da ba su izinin shiga sannan suka shigo. Daga ƙofar ɗakin Abba ya tsaya ba tare da ya shiga ciki ba. Duk zama suka yi akan dardumar da Nabila ta shimfiɗa musu sannan suka gaishe da Umma cike da ladabi. Umma tana ganin yanayin ta ji hankalinta ya kwanta, don waɗannan sun ba su yi kama da masu sace mutane ba. Bayan sun gaisa, Kasim yi wa Umma bayani kamar yadda ya yi wa Abba. Hawayen farin ciki na zuba a idanuwa Umma ta fara ambata alhamdulillah, Allah na gode maka da ka bayyana min wannan yarinya. Ta faɗa tana goge hawayen idanuwanta. Duk kallon Umma da kallon Umma su Sef suka yi cike da tausaya sannan Kasim ya ce mama ki kwantar da hankalinki, yanzu haka za mu iya kai ki asibitin da take domin ita kanta tana buƙatar ki a kusa da ita. Haka ne bawan Allah, tabbas na san Nadiya tana buƙatar mu a kusa da ita. Bari na kira ƴan uwanta sai mu je tare. Tana faɗa haka ta kira Nabiya da suke ɗakin. A lokaci ɗaya suka fito suna amsa a hankali saboda daga idanu ya sauke akan ƴan matan da suka fito. Waro idanuwa yana kallon ikon Allah ganin irin kamannin da Allah ya yi wa waɗannan bayin nasa. Duk durƙusa suka yi suka gaida su. Kasim kallon ikon Allah yake shine saurin cewa ƴan uku ne, yayi maganar yana kallon Umma. Murmushi Umma ta ce i. Shi da Saif duk a tare suka ce masha Allah tare da yin tasbihi a zukatansu. Umma ce ta yi musu bayani kamar yadda Kasim ya mata. Aya take suna biya suka rungume juna suna hawayen farin ciki. Cike da sha'awa da burgewa su Kasim suka zuba musu idanuwa suna kallon su, musamman Saif wanda yake masifar sayin yan biyu. Yana so ko 'yan mata ko maza, kullum addu'a da Allah, kullum addu'a da yake Allah ya bashi yan biyu. Mikewa suka yi baki ɗin tare da cewa mu je don Allah, cewar Nabila tana yin gaba. Abu da yake tsaye tun ɗazu ne ya ɗan matsa gefe ba tare da ya ce komai ba. Kallon sa Kasim ya ce to baba mu je ko? Waro idanuwansa Abu ya ce idan kuna yi wa Allah ku tafi kawai, wallahi zan biyo bayan ku daga baya. Fuska a tsoke Kasim ya ce mu je na ce maka tun kan raina ya ɓaci. Da sauri Abba ya gaba yana kwaɓe fuska tamkar zai yi kuka. Don shi duk a tunaninsa su ma sace sun za a yi. Duk motar Sef suka shiga ya ja su ya tafi da su asibitin. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.